Irin tambayoyin da Allah zai masa, ya kamata mutane su iya bakinsu. Ni a koda yaushe inda duk gaskiya take ni a nan nake. Ka fara sanin gaskiyar tukunna, sai ka san suwaye masu gaskiya. Amma ka ce wai ta kan mutane ne za ka gane gaskiya, to har abada ba za ka gane gaskiya ba. Ka fara sanin mutanen, in ka san, ka fara sanin gaskiya, in ka san gaskiya to shi kenan. Idan masoyinka ya faɗi ƙarya, ka san wannan ƙarya ce. In maƙiyinka ya faɗi gaskiya, ka san gaskiya ce. Ko masoyinka ne ya faɗi ƙarya, za ka gane ƙarya ce, ba za ka ɗauka ba. In maƙiyinka ne ya faɗi ƙarya ko kuma ya faɗi gaskiya, za ka gane gaskiya ce kawai sai ka ɗauka. In dai kai gaskiya kake nema ba ƙarya ba. Kenan ashe gaskiya ana karɓar ta ne a gurin mutanen kirki da ba mutanen kirki ba. Idan muka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kissa ta Abu Huraira da shi da Shaiɗan Iblis, kamar yanzu da azumin nan wajen ƙarshen nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta yana Abu Huraira kula da abinci na zakatul fitr. Saboda haka da ya wakilta shi, sai ran nan da ya zo yana duba da sai kaman wani guri kaman an kamfaci, kaman zai kai kaman ko sa'i guda haka, a ce kaman tafin hannu kaman huɗu. To wannan ta sa sai ya tsaya yake gadi, sai ku ga wani mutum ya zo da ma ɗan buhunsa haka nan zai kamfata kenan, sai ya ce kai dama kai ne, ashe dama kake zuwa kake sace wannan abincin. Sai ya ce, sai wannan mutum ya ce, dan Allah ni ka gani tsoho, ina da iyali, akwai buƙata mai tsanani gare ni, shi ne nake ɗan zuwa ɗan ɗiba ɗin in je da ni da iyali na mu ɗan amfana da shi. Ce to shi kenan, in dai ka ƙyale ni yau to ba zan dawo ba. Shi ne sai ya ƙyale shi. Da zai kama shi ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da ɓarawo ne, to a je a yanke masa hannu. Amma da safe da Abu Hurairah ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, kafin ma ya magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, yaya kai da ɓarawanka Asiru? Ya ce da ni ne wai yana da iyali, yana da buƙata mai tsananin gaske, saboda haka ne in ji tausayinsa na bar shi, ban kawo shi. Ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya yake, zai dawo. Shine sai na Abubakar ce na tabbatar tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo, to na tabbatar ko zai dawo. Saboda haka ya tafi tun da wuri, dare da wuri ya je ya zauna can kwa sai gashi yazo zai ɗiba, ya ce ka ce da ni ba za ka dawo ba, kuma sai ga ka da, to yau kan lallai sai na kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce dan Allah, dan Annabi, ka ce buƙata ce ta min yawa, iyali ne suka min yawa, ba ƙandare, amma dai daga yau kan in dai ka ban daga yau shikenan ba zan ƙara dawowa ba. To sai ya ji tausayinsa sai ya bashi. Ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin ya magana ma manzo sallallahu alaihi wasallama, dama Allah ta'ala ya sanar da shi ana yin komai yana gani. Wannan daren kuma me ɓarawanka, yaya kuka yi da ɓarawon nan?
Me ya ce? Zai yau ma cewa yayi yana da buƙata mai tsanani, yana da iyali, in dai har na sake shi ba zai ƙara dawowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake, zai dawo. Saboda haka sai na Abu Hurairah dare na gaba ya fake shi, ya kuma dawo zai ɗiba, sannan ya kama shi, yau kam ba yadda za a yi sai na kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko ka ce ba za ka dawo ba, ka dawo. Na biyu ka ce ba za ka dawo, na uku yanzu ka dawo. Saboda haka an yi sau uku, ba za a yi na huɗu ba. Dan Allah da yake sam sam, ya ce to kaga akwai wata fa'ida da zan baka za ta amfane ka. Kuma sannan in ka karanta wannan la ya naka ko la ya ƙarbuka shaitan tilkan laila, in dai ka karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa, zuwa ƙarshen aya, to babu yadda za a yi shaiɗan ya kusanto gidanka ko ya kusanto ka a wannan daren. Haka ne ce eh. To su kuma sahabai akwai su da son fa'ida, akwai su da son fa'ida, duk inda suka ji fa'ida to shi jin wannan fa'ida sai kawai ya sake shi. Da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya kuka yi da ɓarawon naka? Ya riya wai zai bani fa'ida, wai idan na karanta shaiɗan ba zai kuma ce kaman yaya shi cewa yayi idan na karanta Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum, wato ayatul kursiyu, za ta amfane ni kuma babu yadda za a yi shaiɗan ya kusance ni wannan ranar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi abin da ya faɗa maka sadaka gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma shi mai yawan ƙarya ne, zai dawo. Dan muhallin shahid nan shine Iblis shi yafi kowane kafiri kafirci, don kuwa saboda shi ya koya mara kafircin kuma shi ke directing ɗinsa a kafirci. Duk wani abu na saɓawa Allah subhanahu wata'ala Iblis ne. Duk wani cuce-cuce da 'yan adam suke fama da su daga Iblis ne. Iblis shi ne yake cutar da su a duniya, kuma har yanzu duk wanda ka gani a cikin wutar jahannama Iblis ne ya kai shi. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Na aljanna na Allah ne, na wutar sa'ir, wutar jahannama wannan kuma na Iblis ne. Kenan shi ne yafi duk wani asharari ashararanci, yafi duk wani kafiri kafirci, yafi duk wani zalimi zalimi zalunci. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a waje ɗaya duk a halittar Allah shi kuma gabaki ɗaya babu kaman shi, babu kaman shi a sanin Allah da bin Allah da gaskiya da kusanci da Allah da daraja da ɗaukaka. Saboda haka shi kishiya ne gabaki ɗaya ta Iblis. To amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi maganar gaskiya a wajen Iblis, bai ga kafircinsa ba, bai ga ƙazantarsa ba, bai ga gabar take tsakaninsa da Allah da sauran ‘yan adam ba, inna shaiɗana lakum aduwwun fattakizu aduwa, bai ga cewa tsinanne ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata mace ta tsinewa jakinta a cikin ayari ne da ake tafiya. Sai Annabi shi kinga shikenan ba za ki bi mu ba, ko dai ki bar jakin don saboda ba yadda za a yi tsinanne ya biyo mu tun da kin tsine masa, yadda mu yi tafiya da tsinanne. To idan ya kasance jaki da wata da tsine masa, ba jakin ne ya yi laifi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci jakin, to ina kun wanda Allah ya tsinewa? La'anahullah. Wannan aya ce ta Qur'ani, la'anahullah, Allah ta'ala ya tsine masa, wato Iblis. To amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi gaskiya a wajensa kuma ya ci gaba da yaɗawa, an ci gaba da aiki har yanzu gashi muna yin aiki da ayatul kursi, kai har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu abin da zai raba Mai karanta Ayatul Kursiyu bayan kowace sallah da shiga aljanna sai dai mutuwa kawai. In dai kana karanta Ayatul Kursiyu duk bayan sallah, to abin da zai hana ka shiga aljanna mutuwa, kana mutuwa aljanna. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi zai ɗauki ranka da kansa, ba zai bari mala'iku su jagwalgwala ka ba. Ya zo a hadisi. To, saboda haka ita gaskiya ana karɓar ta ne a duk inda aka same ta. Duk wanda zai ce ba zai karɓi gaskiya ba kawai sai a wajen malaminsa, shi ba zai karɓi gaskiya ba kawai sai a wajen ɗan ƙungiyarsa, shi ba zai karɓi gaskiya ba sai in ta fito daga mazhabarsa, to wannan har abada ba zai samu gaskiyoyi da suke a waɗansu guraren wanda babu su a tare da waɗanda shi yarda da su ɗin shi a zuciyarsa. Saboda haka akwai mutane suna nan a yanzu, da ko tun dama can akwai su, amma a yanzu kamar sun yawa. Komai kyawun magana, komai asanta, ko da cewa kai malaminsa ne ya faɗa, ko da cewa kai shi ya faɗa, in dai kai ka faɗa, to shi kenan wannan magana ƙarya ce. Amma idan malaminsa ne ya faɗa, ko wanda yake so ne ya faɗa, ko da wannan maganar Ƙur'ani ya ƙaryata ta, Bukhari da Muslim sun ƙaryata, to wannan magana shi a gunsa gaskiya ce. Zai iya faɗar komai, zai iya yin komai akan ikare ta. Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske.